A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Rabi'atu Abdulaziz. A yau ma tare gani tare da ɗan yara mun zo nan cikin lambu domin mu gabatar muku da shirye-shiryenmu na Auladun Salihun. A yau dai maudu'in da nake tafa mana da shi, ina tafa mana da maudu'i ne akan ilimi. Shi dai ilimi yana da martaba da yawa. Na farko, alƙalami shine farkon halitta. Na biyu, an fifita Annabi Adam akan mala'iku da ilimi. Na uku, farkon wahayi magana ne akan karatu da ilimi. Na huɗu, Allah Ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya nemi daɗin ilimi. Don haka babu abin da ya fi ilimi daɗi a duniyan nan. Abin da nake so ku gane a wannan abin da na faɗa mana shine mu kasance masu neman ilimi a koda yaushe, saboda ilimi yana kai mutum matsayin da bai taɓa tunani ba, kuma ana ganin mutum da daraja in har mutum ya kasance mai ilimi. Gani nan dai tare dai da sauran ɗalibai, ba wani kaɗai bace ba a nan, ina tare da Amina Mustapha wacce take karantar da littafin Ƙira'atul Arabiyya, tare ma da sauran ɗalibai gaba ɗaya, har da su Ilham, Sharif da su Aisha, duka muna tare da su a nan gurin. To sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin abubuwan da muke tafi muku da su. Gani nan ma tare da malama ta, Malama Salamatu, duka dai mun zo nan domin ganin mun ƙaddamar muku da wannan shiri namu daga tashar mu na Auladun Salihun. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu.